One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yin rahoto akan rikicin tsakanin Hadiza Aliyu Gabon da Zahraddeen Sani. Rikicin ya faru ne yayin da Hadiza Aliyu Gabon tana hira da Rayya na Kwana 90. Ga abin da take faɗa.
Wa'anda ba su shigo ba suna gida, suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Za a ga misali na faɗa, ni ce yau na fito na faɗa, za a ce dan me?
To amma Anta Hadiza, me yasa zaki ce kar su shigo?
Saboda kisan kowa yana da yanayin ɗaukakan shi, kowa yana da yanayin rayuwar shi idan ya shigo wuri, ya shigo ya fara sana'a, ya fara, akwai advantage da disadvantage. Me yasa wani lokaci idan mutum ya zo ya same ni ya ce, "A ina so in shiga fim, mecece hanya, wace hanya zan bi?" Zan ce koma gida ki je ki karatu, ko koma gida ki je ki aure, ko koma gida ki je ki wani abu. Amma in mutum ya yi insisting yana son Kannywood, zan mishi fatan alheri, saboda ni ma na ga alheri. Amma disadvantage na zama ɗin wallahi ya fi advantages ɗin
yawa.
Shi kuma Zahraddeen Sani Ona ya yi martani mai zafi ga Hadiza Aliyu Gabon, ga abin da ya faɗa.
Koyar da rashin tarbiyya. Mata nawa suke fim suke zaune a gidan iyayensu, su je su yi fim su dawo su zauna a gidan iyayensu. Sai mutane ku baro ta ƙasa ku zo ku dinga gigita mutane, ana neman da za a samu kuɗi da fim, a tattaro hanya inda za a samu kuɗi. Ba za ki zauna ki hira akan abin da ya shafi kasuwancin sana'ar da kike ba, muhimmancinta da sauran, sai ki zauna kina ma hira akan abin da zai kaskantar da ita, ya ja mana zagi. Yanzu baro ga wannan bidiyon nan da kwana 2 sai ya karaɗe ko ina. To ni ƴata ma da na haifa in tana so ta yi fim zan sa ta a fim. Bari ma in gaya miki, in ƴata da na haifa tana so ta yi fim zan sa ta a fim, saboda na san muhimmancin fim. In ke baki san muhimmancin fim ba, mu mun san muhimmancin shi. Mun daɗe a ciki, mun bar abubuwa da yawa, muka zo muka yi sacrifice rayuwar, muka ce fim za mu yi. Mu ba 'yan iska ba ne, kuma ba daga mu cikin mutanen banza muka fito ba. Duk mutanen da suke cikin nan gidan babu wani wanda kika isa ki gaya ma wannan maganar ma ya tsaya yana cewa wai za a goyi bayan ki ko waye. Akwai iyayenmu a cikin gidan nan da kowa da kowa. Za ki zo kurin ki dinga jama mutane zagi da waye. In ma ɓata tarbiyyar ne, in ma rashin tarbiyyar ne da waye, ba daga kanku aka fara samu ba. Jaruman da suna yin irin abubuwan da wannan ku ne kuke yi ne. Jaruman da sun san hawa jirgi su tafi America, su tafi Germany, su tafi ina ne. Eh, talla. Jaruman da guda nawa ne suke aure suke gidan mijinsu? Sai ku zo kun gama zuban ma da kanku mutunci, kun gama zuban ma da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kaman ke mutuniyar kirki kenan. Ke mutuniyar kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mana duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana. Ku ka ja mana zagi, ake zagin 'yan fim. Da ba a zagin 'yan fim haka sai a zamanin ku. Za ki zo kina wani hira ana cewa wani ya mata adalci, wani adalci za a mata? Ana adalcin kenan kurin a hukunta ta. Iyayenki su haife ki, su shayar da ke, su baki abinci, ki girma kuma ki dawo kina zagin su. Eh mana, to fim ya miki riga da wando. Fim ba ki da ko sisi, fim ya miki riga da wando, ya miki gidan sawa. Ɗaukakar da kika samu shine sanadiyan samun kuɗinki, sanadiyan shiganki duniya. An ba sanadiyan fim ba, baki isa ki je ko nan da can ba ai. Ko nan da nan baki isa ki je ba. To fim ba abin da bai miki ba. Kuma mu za mu ba mata shawara in za su shigo fim su shigo, ƴaƴanmu ma za mu sa su a fim, maza da mata. Mutuniyar banza ko ina ne? Ya ba za a zage ku ba. Allah taimake ka Alhaji Nasiru Gwangwazo. Ai wani maye inda ta san tana so ta yi aure, da yanzu ya kamata ma tana da yara 10. Ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Da he ta ƙi shigowa fim ta zauna a ƙauyensu a can Gabon ta yi aurenta.
Da wannan nake magana. Ummi, wannan bidiyon da kike nuna min jiya wanda ya magana akan Hadiza Gabon ɗin nan, Sadiq Sani Sadiq ne ko?
A'a, Zahraddeen Sani Sadiq.
Zahraddeen Sani Sadiq? Zahra ko ma menene da something Zahraddeen ko? Sorry. Wannan saƙon naka ne. Dan Allah fans, ina so ku taya ni sharing saƙon nan ya isa zuwa gare ka. Ban san ka ba, baka sani ba, haka zalika Hadiza Gabon bata sani ba, kuma ni ma ban san ta ba.
Amma abu ne ta harkan sele, za mu ce dukkanmu mun san juna. I respect you a lot. I did not expect this coming from you. Gimbiya, shut up, I will come and slap you there. Ban taba expecting wannan daga gurinka ba. Wannan abin da ka so kake faɗa. Wallahi fans ɗinka ma na san ba su ji daɗin wannan abin ba ko kaɗan. Saboda muna mugun respecting ɗinka. Ka zo ba na goyon baya ko ɗaya daga ciki, amma abin da muka sani muka gani a social media shi nake magana a kai. Let's assume Hadiza Gabon, she made a mistake. Kai abokin aikin ta ne, you can correct her, amma addininmu da al'adarmu ba su ce mana idan za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin mutum da past ɗin shi ba, ko mu zage mutum da abin da za mu yi mishi correcting. Correct her. Dama sai ka ce tana wuyanka, sai ka ce daman kana jira ta yi iris. Wa'annan maganganun da ka faɗan nan, mu masoyanka da muke respecting ɗinka, mun sa shi a ɓangaren hassada. Ko ba hasada kake mata ba, mu mun sa shi a ɓangaren hasada. Me na cewa a gabanku ta zo? And so fucking what idan ta zo a gabanku? Ta zo a gabanku kuma Allah ya ɗaukaka ta. Za ka yi jayayya da wannan ne? Why saying it? Na farko kenan. Na biyu, there is this kalma da kake faɗa. Wai a bar kaza a cikin fiffikin ta, kar a tona abin da aka yi wa. Kowa ya san in northern celebrities, Hadiza Gabon idan ba a kira ta a na ɗaya ba, wacce a koda yaushe take ƙoƙarin kare mutuncinta da taimakon marayun da take yi, wallahi idan bata zo a na ɗaya ba, za ta zo a na biyu. Abin da yasa na ce a na biyu, saboda ka kira sunan Aisha Tsamiya a ciki, ka sa sunanta a ciki. Waye ne bai yi wa Aisha Tsamiya shaida da cewa ita mutumiyar kirki ba ce? Mu abin da muka sani akan Aisha Tsamiya a ko ina dole mu ce ita mutumiyar kirki ce, ko an ki ko an so, amma ta yi auren ta fita. Does that mean yar fim ne kawai koko tana da bakin hali? Sanin gaibu sai Allah. So abin da ta faɗa na cewa ita tana bawa upcoming ƙananan 'yan matan da suke tashiwa kada su shiga harkan fim, ina goyon bayanta 100%. Idan kai ma za ka zage ni, you can feel free and insult me. It's a normal thing. A social media ba abin da ban gani ba, babu wani sabon abu. Ni ina goyon bayanta saboda na farko Hadiza Gabon an san idan ana magana a cikin 'yan Hausa fim, idan bata zo a celebrity na farko ba a cikin mata, za ta zama a celebrity na biyu, saboda ita da bakinta take cewa fim ya mata komai. Amma me yasa ta ba wa wannan baiwar Allah shawara da kuma masu so su shiga kada su shiga? Komi yana da advantage in shi da disadvantage in shi. She is talking based on experience ne. If she did not experience it, she's not going to say it. My brother, think deep. Kuma thank God, alhamdulillahi, ta faɗa disadvantage in, kuma ta faɗa advantage in, kuma which is a buɗe yake, kowa ya sani. Ni Sayyada Sadiya Haruna, babu wanda bai san me ba na siyarwa ba. Ina siyar da traditional manpower da kuma skincare products. Since I was 19 to 20 years a duniya na fara business in nan up to now. A lokacin na yi aure at early age, na yi aure at the age of 15 to 16. Kuma gani na zo na fita a gidan mijina at the age of 19 to 20 ina tallan manpower. Kuma lokacin ban kai jiki haka ba, ni tsiririya ce. So mutane sun yi judging dina, ya aka yi wannan yarinya karama da bata san komai ba, bata taɓa yin aure ba, kuma tana tallan manpower? Which na san komai, na taɓa aure, na taɓa haihuwa. Mutane sun yi misunderstanding dina. Up till now da nake muku magana a social media, akwai mutane da yawa da they are against me akan tallallukan da nake yi. Wasu su fassara ni a yar iska, but I don't fucking care because that is what is putting food on my table. To ko kanwata ce, ko ‘yata ce yau Nana Khadija, ko ƙawata ce, ba zan ba ta shawara ta yi irin sana'ata ba.
Saboda irin sana'ata shi ma yana da advantage kuma yana da disadvantage. Sana'ata ya yi min riga da wando. Kowa a social media ɗin nan zai min shaida. Saboda ba haka nake da ba. Amma disadvantage ɗin shi, ko mutum zai zo ya aure ka, sai ka ji ya ce sai ya Sadiya Haruna za ka aura, wani yar iska mara kunya mai tallan manpower. Sana'a.